Allah ya ce a faɗa mana dukkan mutumin da ya ɗauki girman kai ko jiji da kai ya sanya wa rayuwarsa, ranar kiyama Allah madaukin sarki zai nuna mishi din ba komai ba ne. Allah zai maida ka kaman namla, kaman tururuwa a filin kiyama. Mutane suna taka suna wucewa ba su suna taka ka ba. Kuma takun da yafi kowane taku zafi, da kafin mutane ba takalma. Eh, yasharun nasu hufatan huratan gullan, za ta da mutane babu kaciya, babu takalma, babu tufafi. Da haka da kafan mutane za su dinga murtsike ka, da ihun ka ba za su ji ba. Saboda girman kai da kai a duniya, Allah sai ya kaskantar da kai a lahira. Ka ɗauki wata sifa ta Allah ka rataye a duniya, barin aka je wajen mai sifar ya nuna maka din baka isa ba. Shi yasa manzo Allah ya ce, Allah ya ce man naza'ani wahida minhum askantuhu nari fa dakhaltuhu nari, a wata riwaya. Allah ya ce duk wanda ya ɗauki sifan nan tawo guda ɗaya ta girman kai ko jiji da kai, Allah ya ce wallahi sai na sa shi a wuta ta. Girman kai shine a zahiri a gan ka daga ka faɗa sama kana raina mutane, kana kwambo, an gaya ma gaskiya ka ce a kai a kai. Wannan hadisan ai na da mutanen da ne ai. Badal haqi wa ghamdin nas. A gaya ma gaskiya kai fatar da shi, kuma kana kallon mutane gaba ɗayan su kansu babu gashi, ka raina mutane. Shi kuma jiji da kai zai yi a zahiri a gan kamar mai tawali'u, kamar mai tsoron Allah, amma a cikin zuciyar kana jin cewa kowa fa kaskantacce ne, kai ne babba. Shi jiji da kai a ciki yake, ba fiye ganin shi a waje ba. Shi kuma girman kai a waje yake, ana ganin shi a waje. An gane?